Amurka da Isra'ila. Wadda wani motsi da ike faruwa a ɗan tsukunne ike nuna kamar ana shirin a gansa a rana. Domin mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya fito ya yi wasu kalamai wanda suke nuna cewar da shi dai ba da wani ba a cikin gwamnatin Amurka ta yanzu ƙarƙashin jagorancin Donald Trump, ba a koren ganye da mahukuntan Isra'ila. Domin J.D. Vance ɗin ya yi wasu kalamai a kwanakin baya sa'ilin da ya jagoranci tawagar da aka yi zaman sulhu tsakanin Amurka da mahukuntan Iran a Pakistan. Wanda kuma J.D. Vance ɗin ya yi wasu furuci wanda ke nuni da cewar ba lallai wannan sulhu ko maslaha da ake fatan a samu tsakanin ɓangarorin biyu ya tabbata ba. Domin a cewar J.D. Vance, 'yan gwamnatin Netanyahu ba sa amanna da wannan sulhu.
gaggan cikinsu
Su sun fi so a yi ta ɗauki ba daɗi domin cimma wata manufa tasu ta daban. Har yanzu J.D. Vance yana kan wannan matsaya, wanda kuma ake ganin to in babu zancen rami mai ike kawo ake ta zancen cewar ga rami a gaba. In ba rami mai kawo ake zancen ga rami a gaba.
To, a nan yana da kyau mu amsa wata tambaya. Me yasa su waɗannan gaggan gwamnatin Benjamin Netanyahu ba sa su a kawo ƙarshen yaƙin? Wannan ita ce cikakkiyar tambaya da ne wa kaina.
To, na ɗauka ni ka tambaya.
A ya za a tambaye ki?
To, To, ai shi ne.
ai ja kiki. Ba fasa ake da cikin
To, tun da ka ja sai ka fasa.
Eh, ni na tambaye ki. Kuma na yi tambaya a madadin fahimta al'umma da suke neman waraka a cikin shirin mu tattauna. Me yasa su gaggan gwamnatin Benjamin Netanyahu ba sa so yaƙin ya ƙare? Ba wani abu ba ne ba, firgici da tsoro da rashin sanin abin da zai faru gobe, abin da Bature ke cewa fear of the unknown, shine babban abin da ya sa su waɗannan gaggan gwamnatin suke gani matuƙar Iran aka cimma nasarar kawo ƙarshen wannan yaƙin. Na farko dai, a nasarar duniya a yaƙin Isra'ila ba ta da wani dalili ta sa ta nuna ko yaya yake cewa tana da nasara a wannan yaƙin, saboda ai Iran ta nuna musu cewa ba masu ba, uwar gijiyar tasa American da ake tunanin ta fi kowace ƙasa ƙarfi a duniya, ita ma ta yi ƙoƙari daga bayan Iran. Duk da barazanar da Donald Trump ya ce zai kawo da daula guda ɗaya a dare ɗaya a doron ƙasa, wanda ya lakabi da suna "The whole civilization will die tonight", amma bai die tonight ɗin ba. Duk guda biyun sun ji kunya a cikin wannan yaƙin. Kuma tsoron da suke shine matuƙar aka dakatar da wannan yaƙin aka koma yadda ake, to za a wayi gari Iran ta sami duk wani tagomashi na ta dora akan abubuwan da ta dora a baya tun lokacin da aka yi juyin juya hali na musulunci wanda Ayatollah Ali Khamenei ya jagoranta a shekara ta 1979. Duk da irin matsalolin takunkumi iri-iri da kutun wila ta Amurka da ƙasashen yammacin duniya da yadda za a gurgunta Iran kada ta yi motsi, amma Iran ta yi ƙoƙarin nuna wa duniya a yanzu bayan shekaru 40 da wani abu cewa ta wuce duk yadda Amurka da ƙasashen yammacin duniya suke tamani a ƙarfinta. Saboda haka su waɗannan gaggan gwamnatin Netanyahu abin da suke tsoro guda ɗaya shine in aka tsaya a yadda ake, to fa ba wani abu ba ne zai faru illa Iran za ta ci gaba da yin abin da ta ci gaba da yi. Kuma za a kai lokacin da ɗan taƙi kaɗan ya rage za a wayi gari wata rana a hukumance Iran za ta fito ta gaya wa duniya cewa ta mallaki makamin kare dangin da Isra'ilan ba ta ƙauna Iran ɗin ta samu. Kuma daga lokacin da aka ce Iran ta mallaki makamin kare dangi, za ta rubanya offensive ɗinta, duk wani abu da za ta yi na nuna ƙarfinta da za ta kashe ambition ɗin Isra'ila na faɗaɗa ikonta a duniya a Middle East, abin da ake kira Greater Israel. So abin wato idan ba fahimta su kai ba, ka kalli irin tsarin yadda conduct ɗin su yake, ba za ka iya gane su ba. Saboda haka tsoro abin da JD Vance ɗin ya faɗa, ya ce su ne ba sa so a daina wannan al'amari, saboda ai abin da suke gani, ai idan ba gurgunta Iran akai ba beyond recognition, yadda ba za a iya shaida kamanninta ba, to shine kadai Isra'ila za ta samu amincewa a zuciyarta cewa an kashe maciji.
Kuma an sare kanshi, ba zai sake motsi ba har yau matanadi. Amma daga lokacin da aka ce an tsaya a haka, na farko dai Amerika ba ta yi checkmating ɗin Iran ba, ba ta yi maganin Iran ba, Isra'ila ba ta yi maganin Iran ba. Makamai masu linzami da Iran take kerawa da kuma waɗanda take kerawa wanda mahukuntan suka yi ikirarin akwai waɗanda suka fi su nagarta fiye da waɗanda ake amfani da su, to ba sani ya Iran ɗin ba. Yau in Iran a hukumance ta fito ta ce bari in faɗa wa duniya, kamar yadda Amerika ta yi shela a duniya bayan yaƙin Hitler a shekara ta 1945, ta ce na mallaki makamin kare dangi, na gwada shi, amma ba a yaƙi ba. Kamar yadda Rasha ta so ta gaya duniya a shekara ta 1947, ta ce na mallaki makamin kare dangi, na gwada shi, amma ba a yaƙi. Birtaniya ta ɗaga hannu ta ce na mallaki makamin kare dangi a shekara ta 1952, na gwada shi a duniya, amma ba gwada shi a yaƙi ba. Haka Faransa a shekara ta 1964 ita ma ta yi wannan shela da 60 kai nake son shi. Haka China a shekara ta 1964 ita ma ta gwada makamin kare dangi, amma ba a yaƙi. Haka India a shekara ta 1974, haka Pakistan a shekara ta 1999, haka Koriya ta Arewa a shekara ta 2003, kamar yadda Kim Jong Un ya faɗa. To idan kika duba daga lokacin da aka ce an daina yaƙin, ai babbar musiba da tsoron da ita Isra'ila da mahukuntanta da su manya-manyan jigajigan gwamnatin Bibi Netanyahu, ai tsoron da suke na kada a daina yaƙin, ai sun yadda cewa ba a gurgunta Iran beyond her capacity na karfinta na ce maganin duk wata barazana a duniya. Ai gudun da suke daga lokacin da aka ce an daina wannan yaƙin, an tsaya a yadda ake, to ya nuna kurciya baka mahukuntan Iran za su yi ƙoƙari su inganta duk wasu kere-keren su, su kuma yi lif su ki gaya duniya, su abin underground, sai ranar da suka danno suka ce ga ƙarfin mu a duniya, to duk wani wanda yake tunanin zai iya gurgunta su zai canza tunani. Saboda haka JD Vance abin da yake faɗa gaskiya ne akan abin da su waɗannan jigajigan Netanyahu suke faɗa. Tsoron guda ɗaya ne: in yaƙin ya ƙare a yanzu, to haka mu ba za ta cimma ruwa ba. Iran za ta ci gaba da expansion, ta buɗe iyakokinta na iko, ta ci gaba da kere-kere ta fuska kimiyya da fasaha, ta inganta makamin kare dangin da ake so kada ta da ba a so ta mallaka. To daga lokacin da Iran ta fito officially, kamar yadda sauran waɗannan ƙasashe na duniya suka fito a hukumancen suka gaya wa duniya cewa mun mallaki makamin kare dangi, mun gwada shi, mun ga kuma ƙarfin shi, to kaga daga lokacin da kashin Isra'ila ya game da Isra'ila da Amurka, ai burinsu guda ɗaya ne a Middle East: America ta taimaki Isra'ila ta riƙe dominance na ƙarfi, ta fi kowa ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya, ta zama sarkin Gabas ta Tsakiya. Daidai lokacin da Iran take ganin cewa ba ta da wata ƙofa da ya kamata ta bari Isra'ila ta kai ga wannan gacin, in an tsaye da yaƙin a yanzu, Isra'ila ce za ta koma ciki. Tsoron da waɗannan gaggan 'yan gwamnatin Benjamin Netanyahu suke tsoro ke na.
To amma idan haka ne, ya zamto cewar akwai wata manaƙisa da ake shiryawa a ƙasa don ganin cewar wannan tsagaita wuta, yarjejeniya bata kai ga cin magaci ba. Za a iya cewar ana amfani da kiraye-kiraye ko zaman da ake yi don a ɗauki wani ɗan lokaci da ake shirya wani abu gagarumi da zai kai yaƙin ya ci gaba da yin ɗuli?
Eh, to ai su dama na gaya miki, kamar da nake gaya mutane gabaki ɗaya, miliyan al'umma da suke kin mu a yanzu. Wannan wasu tafiya tsoro mafi girma na jiga cikin gwamnatin Benjamin Netanyahu shine tsaye da yaƙin a yanzu. Sun gwamnati su bayan time. A dinga jan lokaci, ana jan lokaci, ana gobe an karya yarjejeniya kaza. Ai idan kika duba yarjejeniyar fahimtar juna da ake kira MOU, Memorandum of Understanding, da gangan ake sabotaging ɗinta saboda kada a kawo sauƙi a cikin tafiya. Kuma in kika duba abinda ita Amerika da Isra'ila ba su gane ba, idan ita Isra'ila ta dage kan cewa kada a tsaye da wannan yaƙin, Amerika a ƙarƙashin wani matsin lamba daga wani ɓangare na duniya ko wani ɓangare daga political establishment na America wanda Yahuda suke control ɗin, wani abu ne daban. To amma babban abin da kuma ita America aikin kunamar kwaɗi take wa abin, tana galla masa cizo, bai furzar ba, yana ji yana sake haɗiya karin, yana sake shiga kwaɗan. To saboda haka in kika duba za ki ga cewa ai kuma ta wani ɓangaren akwai repercussions.
Akwai illoli daga bangaren American economy. Yakin nan fa duk da ake magana da maganar mallake Gabas ta Tsakiya ɗin nan gabaki ɗaya, duk akan economic base ne gaba ɗaya. Tattara ki tsaya guri ɗaya, batun magana tattalin arzikin ƙasa na nuna mu no less, ba wani riki ba kari. Saboda haka in kuma aka ci gaba da yakin, illar kuma a gurin Amurka, tattalin arzikin ƙasa ta sinking yake, ƙara nutsewa yake, ƙara zama yake akan gargara. Kuma kullum takan yi lissafi a gogayyar tafiyar duniya ta tattalin arzikin ƙasa da ƙasashen da suke da dogon burin ganin sun aje Amerika a gefe, sun karɓi kambun ƙarfin, kamar yadda China take akan gaba. To kuma za a wayi gari a ƙoƙarin biya wa Isra'ila bukata, tattalin arzikin Amerika yana ƙara yin ƙasa. Shine kika ga ana samun backlash within America, waɗannan tijira da ake samu daga majalisun dokoki, daga 'yan ƙasa waɗanda suka fito suka yi zanga-zanga. Zanga-zangar da suka yi ta ƙin jinin yakin da ake yi a Iran, zanga-zangar ta fi ma zanga-zangar da aka yi a lokacin da Amerika ta samu matsala a Vietnam a wannan lokaci, sannan ake kashe sojojin Amurka kamar fara. To in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa ashe ita Amurka, Donald Trump ta wani fannin in ya duba sai da yake faɗa abin yana wato yadda kika san lumbu-lumbu kaikai, haka take cin jinin Donald Trump. Jin kunyar duniya ya hana ya faɗa, ya fito ce, "Kai, mu fa wannan yakin ina fi sina. America na asara dala biliyan 1 a duk wata kowace rana tun daga 28 ga watan Fabrairu zuwa yanzu, fiye da kwana 150." Yake diddigar abin da Trump in ya confirming to the world, ya tabbatar da duniya cewa America na asarar dala na gugar dala biliyan 1 in kwana 150 aka yi daga fara yakin zuwa yanzu. Ashe America ta yi asarar kuɗin da suka kai dala biliyan 150. Kofofin da ake jin za a yi replacing ɗin irin wannan ɓannar da irin zirga-zirgar da ake ta hanyar ruwa ta Hormuz, nan ma Iran ta kawo cikas. Yau Iran ta ce ta yi blockade nan abu, gobe America ta samu counter claim ta yi blockade nan abu. Mahallin shahid a nan dai gurin ya zama impassable, ba zai wuce daga jiragen da suke da kuma ba. To kin ga ita kuma Iran, makamin da take amfani da shi tun daga fara wannan yaki, tun daga 28 ga watan Fabrairu, missiles ne wanda locally produced, wanda ake yin sa a cikin gida. Ita kuma America, makamin da take amfani da shi akan wannan yakin makami ne da suke ikirarin a zamani ba irin shi ba. Hatta jiragen yakin da ake amfani da su, irin bunker buster fighter jets nan da Trump ke magana, bai ikirarin ya yi amfani da su ba a yakin kwana 12? Bai gaya wa duniya cewa duk wani sinadari na kera makamin kare dangi da Iran take takama da shi, America ta yi destroy ɗinsa, ta gama da shi ba? Da aka dawo wannan yakin daga 28 ga watan Fabrairu zuwa yanzu, kimanin fiye da kwana 150, ba the same Trump bane ya dawo a kunshin yarjejeniyar nan yake gaya wa duniya cewa ba za a daina yakin ba har sai an tabbatar da Iran ta miƙa wuya, ta lalata wannan sinadaran na kera makamin kare dangi? To ina correlation tsakanin maganar Trump a yakin kwana 12 da yanzu da ke wannan firici? To kin ga akwai tsabagen propaganda da ƙarya a ciki. Don haka su mutanen Isra'ila da gaggan gwamnatin Benjamin Netanyahu, ai wannan paranoia ɗin ce, wannan tsoron ne ya shige su. In aka tsaye da yakin a yanzu, to gaskiyar magana Iran ta karɓi ta gomashi, kuma ba za su yi ƙasa a gwiwa ba. Darasin abubuwan da suka koya na yadda in ba dan suna da ƙarfi ba da an shafe su daga doron ƙasa, ai shi zai ɗora su akan wani matakin ƙara ƙarfin inganta nagartar makaman da suke kera. To kin ga tsoron da ake tunani a Isra'ila ya tabbata gaskiya. Za mu iya amfani da alkalma irin na fahimta da lura da yadda al'amura suke tafiya. Duk wannan abin da Trump yake gudun kunyar duniya ne yasa ya kasa fitowa ya fara. Amma akwai abin da ake cewa idan gumu ta gumun, dole za a kawo ƙarshen wannan yaki, saboda asarar da ake tafkawa ba abin da Amurka za ta iya jurewa ba ne a tsawon lokaci. Amma idan lokacin ya zo, za su bullo da wata dabara wadda su suke ganin za su iya yaudarar hankalin al'umma na duniya ko sa da dalilin da za su bayar. Amma dai muhallin shahidin anan, dole za a kai gurbi ko kadamin da dole sai an tsaye da wannan yakin, saboda ba za su bari asarar ta dore ba. Abu ne wanda na san zai iya faruwa a gaba, amma in fito in gaya maka lokacin shi ne bani da wannan hurumi ko masaniya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Anti Khadija, fatan alkhairi a gare ki tare da Baba Bash.
Na'am.
To kai tsaye sunana ya Ma'audu ɗan Dinshi.
To muna tare da kai.
To a taƙaice Tambayar da zan yi wa Baba ba shine game da dambarwan man fetur. To kwana mun ji dai kamar yadda Dangote ya ƙara fitowa ba da sanarwar cewar ya daina sayar da man fetur da naira, zai koma siyarwa da dala, wanda kuma a baya dama an yi dambarwa makamancin wannan tsakaninsa da gwamnatin Najeriya. To tambaya ta ga Baba Bash, shi yanzu Dangote yana ganin hakan shine mafita a wajensa, ko a mafitarsa ya duba, ko kuma dai ya dai abin yake dai? Shine dan ƙarin bayanin.
A to ai na ba da amsa ɗazuma da ka bibiye mutum farko. Ai duk wani ɗan kasuwa da kake gani a duniya da ya shahara ya kai kwancinsa ya kai kwanci, ai mafitar sai ki duba. Ai business business, tun mai harka harka ne. Kana tunanin mutum ko ƙaramin ɗan kasuwa ne mai riƙewa a hannu ya tsaya a cikin kasuwa yana tallar hajarsa, ka kasa tunanin cewa mafitarsa ta kai shi? Ai ba zuwa yi dan kawai je ya tsaya a gan shi na kasuwanci ba. Ai duk kasuwar buƙata ce kuma a cikin kasuwa. Don haka Dangote mafitarsa yake duba.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. To, a Baba Bashi da Tara Sulu Alkasim Isa duk daga nan unguwar tare na babban layi.
Na'am.
Ni tambaya ta ga Baba Bashi a nan ita ce, wai me yasa ita Amerika ba ta saka irin kaman ƙasashen Latin America, kamar irin kaman Brazil ne, kamar irin Argentina da sauran ƙasashe, ba za ka riƙa jin ko a yankin ɓangaren ta sa wata daga cikin ƙasar a cikin yaƙi ba? Me yasa hakan take cewa?
A to ai su dama ƙasashe da kake magana na yankin Latin America ɗin da kake faɗa, irin su Argentina, irin su Brazil, irin su Paraguay, irin su Uruguay, irin su Ecuador, irin su Chile, irin su Dominican Republic, irin su Haiti, irin su Cuba da sauransu. Ai in dai shugabannin wannan yanki matuƙar ba takobin yaƙi suka ɗauka zan su yaƙi Amurka akan buƙatarta da manufofinta a kansu ba, ai ba za ka ji su a cikin irin wannan rigimar ba. Da yawa waɗanda Amerika take rigima da su, ai waɗanda suka tsaya kai da fata ne wajen kare bukatunsu na cikin ƙasa, kwatankwacin abin da ya faru da gwamnatin Nicolas Maduro a Venezuela kenan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Salisu Yusuf Zubairu Faki.
Na'am.
Yawa, Allah na san yawan baba ba ina muku fatan alkhairi ke da baba ba, Allah ƙara tsira da Ilimi albarka.
To muna godiya. A gaida mana yan faki gabaki ɗaya.
Tambaya ta ita ce a nan shine, wai shin shi Donald Trump a bai da wani mafaɗi ne a kaf wannan ƙasashen duniya? A'a, sai abin da ya ga dama, ko a'a za a zira mishi ido ne, ko a'a sai dai irin wannan kauce-kaucen ko da suke ne su ga sun ciwo mutane mutunci, musamman ƙasashen mu na musulunci?
Ita shi amsa ka nan shine, ai da yana da mafaɗi da bai ɗauki gabarin matakin da ya sa wankin hula kai Amurka dare ba akan yaƙi da Iran. In ma yana da mafaɗan masu ba da shawara, bai ɗauki shawarar tasu ba. Amma ni na tabbata cewa da ya yarda da shawara, ka san su idan ka duba tsarin yadda suke ba gwamnati shawara, ba irin tsarin yadda muke ba gwamnati shawara ba ne ba. Mu mukan faɗa wa mahukunta abin da suke so su yi, su kuma suke faɗa wa mahukunta abin da yake gaskiyar da ya kamata su ci. Kaji abin da ya bambanta mu. Yana da mafaɗa amma ba ɗaukar magana ta su ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. An taka je da Baba shi, barkan ku da rana.
Na'am.
Baba shi, muna matuƙar godiya da wannan gudunmawa da kuke ba mu. Da muku fatan alkhairi daga Suleiman Yusuf Rikadawa.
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 Ok, to muna godiya, a gaida yan Rikadawa ga baki ɗansu.
Insha Allah muna godiya.
A ni ba bai tambaya na shine kamar dangane da abubuwan da suke faruwa a Najeriya daga da man fetur kenan. Man fetur a Najeriya za a ga cewar dai gashi Allah ya ba mu arzikin mai. Amma shin me yake kawowa Dangote ma wani lokacin sai ya je waje isiyo sannan idawo na itace a nan? Shin a ba zai samu wadataccen man da zai tace a nan ba ne ba, ko a wani dalili ne yake fidda shi waje ya siyo sannan itace a nan? Sannan ba shi an bani wani sako, a kuma tunda Allah ya sa na samu layi ya kamata ya sai da sako na. Akwai dagacin Tofa kenan. Ina yawan bibiyar wannan shiri ƙwarai da gaske, kuma ya ce duk lokacin da na samu layi ne ka saƙon gaisuwarsa a gare ka. Ya ce ina maka fatan alkhairi ƙwarai da gaske, dagacin Tofa.
To ka gaida dagaci, Ubangiji Allah ya ƙara wa rawani tsawon rai. Na gode ƙwarai da gaske, kuma tambayar da kai.
Rawanin koshi.
Eh, a ai shi ɗin ne. Ai balaga ce irin ta ba.
To.
Rawanin nashi.
Ka san ba Hausa.
A kai ke ko daga Induna kike, ai ba za a musanta. Wato amsar da za a baka nan ita ce.
Dangote yana duk da man da yake samu daga gwamnati bai kai capacity da Dangote yake buƙata ba. Dole ne sai ya siyo daga waje ɗin domin ya kai daidai manzalin abin da capacity matatan man take buƙata. Ba wani abu ba ne ba dan anya kaɗan. Saboda gwamnati amma in ta ga dama za ta iya saida masa crude oil ɗin, ɗanyen mai, daidai da buƙata, amma inda ya rasa hakan, to shi ma sai ya je ya nemo inda zai cike giɓin buƙatar kamfanin nasa.
Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Rasulu mai yabbata.
Na'am.
Ina yi wa Baba Bai fatan alkhairi.
To madalla.
Sako daga Awwal mai jaka Gunduwawa.
To muna godiya, Malam Awwal.
Muna da Awwal mai jaka ma a bakin MTD, shi ma yana godiya.
To shi ma?
Kwarai, mutumin mu ne Awwal mai jaka.
To ice Baba Bash, ina da wata tambaya, don Allah a bani tarihin Red Army na Rasha, kuma shin har yanzu akwai su a Rasha ɗin? Kuma a tarihin duniya an taɓa soji masu ƙarfin Red Army, in ji Abdulaziz.
A to Abdulaziz, Red Army sojoji ne na Cold War wanda shugaba Joseph Stalin ya samar da su, kuma su Red Army a yi ƙarshen su ya zo a shekara ta 1992, kuma suna da ƙarfin gaske lokacin da Rasha tana Rasha. Ai an ɗaɗɗauko su ne daga jamhuriya guda 15 wadda ake cewa 15 socialist republics wanda ake da su a lokacin Rasha tana Rasha. Amma daga lokacin da aka ce gurguzu ya ƙare, dama an kafa Red Army ne domin a defend ɗin Soviet communism, wato a kare wannan tsari irin na gurguzu daidai lokacin da Rasha take gaba da Amurka a duniya. Saboda haka sai suka kasance, kasan kowane soja ƙasa akwai irin sunan da ake raɗa musu. To Red Army da yanzu babu su, saboda dama an ɗaɗɗauko su ne daga gurare daban-daban daban masu muhimmanci. An tsamo daga irin su Ukraine, an tsaro daga irin su Russian Federation ɗin kanta, an zaɓo daga irin su Belarus ko kace Belarus, sannan kuma an zaɓo su daga waɗannan yankunan da suke karewa da tanta, irin su Tajikistan.
Gamoji ne kenan.
Gamoji ne, irin su Uzbekistan, irin su Turkmenistan da sauransu. Saboda haka yanzu Red Army babu su, sun kawo ƙarshen su ya zo lokacin ƙarshen da gurguzu ya ƙare a rusasshe tare Soviet da kuma Eastern Bloc.
To kaji Abdulaziz. Kusan wannan ita ce waya ta ƙarshe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To me ita baya kusa. Da wannan ne kuma za mu yi sallama tare da masu sauraro a cikin shirin namu na yau.